Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wanda yake da yin takama da alfahari akan asalinsa. Girman kai da ma alfahari daban. Alfahari mutum, duk mutum da bai tuba ba, bai yi nadama ya bar wani halin ba, ba zai ji daɗi a ranar tashin kiyama ba. Allah baya so mai alfahari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummansa, wasu cikin al'ummansa ba su gushe ba da wasu tabi'u. A cikin tabi'u suna alfahari da asali. Ta ringa kuri, ringa fada cewa cikin bani Adam su ne fiyayyun halitta. Na asalin da kakanni nan ko yayensa. Wannan iyaye da kakanni wanda sun iya abun kirki, alfahari da su ba zai maka amfana ba, shi da abin da ka aikata. Kuma Allah baya son alfahari. Allah baya son alfahari da iyaye. Ba wanda ke da asali kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai. Allah na fifita shi kamar yadda hadisi ya tabbata, shi da kansa ya faɗa bakinsa. To amma don mutum da yake alfahari da asali, to jahili ne, rashin hankali na gare shi, ba musamman me yake yi ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna nabila la kadhiba, ana bin Abdul Muttalib la fakhra. Ni dan Abdul Muttalib ne, amma ba tare da alfahari ba ne. Don kar Qurayshawa su gan cewa kira da iyaye alfahari ne. Ranar da aka gabza yaki Hunain, Allah ya ba manzo Allah nasara. Shi manzo Allah yana nuna cewa annabi ne, ba makaryaci ba ne. Kuma shi dan Abdul Muttalib ne, amma ba da alfahari ba ne. Tirre wanda suke alfahari da iyayensu don kuɗi, asara da tabe wanda iyayensu suke alfahari da iyayensa don suna mulki. Rashin hankali ne wanda sun alfahari da iyayensa saboda ilimi ko kuwa wani dukiya. Nemo naka kuma ka yi tuban ko ka samu. Abin da Allah zai sauraren ka, inna akramakum inda Allah atkakum jama'a. Wannan shine alheri. Allah baya son halaye, munanan halaye. Ringa taka mutane ba gairi ba dalili. Shi sa Allah bai sauran Qurayshawa ba da wanda na jiji da kai da wannan tashi hankali wanda Allah baya son sa. Sai lokacin da ake sayawa Arafa, lokacin haji, Qurayshawa su ba sa sayawa Arafa, Muzdalifa suke sayawa. Sun ringa takama da iyaye, sun ringa hura hanci da iyaye. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in shi ya zo sai wuce wajen da al'umma suke sayawa. Fiyayyen halitta, masoyin manzon Allah, masoyin Allah, Allah ya bashi basira fiye da kowane mahaluki a ban kasa. Mutum mai hankali, mutum managarta, mutum ba zai alfahari da iyaye da mafita da wajen da ya fita ba. Saboda tabi'an ba kyau. Mai ƙoƙarin mai tuba don fito cikin gargaɗi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, narkon da ya mana. Kuma uba waɗannan watanni, wata mai albarka, a ga mutum ba shi da wannan halin, ya kuka daga hannu a wurin Allah, Allah ya sa ya daina wannan halin kafin Allah ya karɓi rayinsa. Allah baya son waɗannan halaye. Halaye ne Allah baya so. Allah ya ki wannan halaye. Jama'a, muna fatan mu nisanci waɗannan miyagun halaye don mu samu dace, mu samu karɓuwa wurin Allah, mu samu yarda Allah. Saboda aljanna babu da shiga mu a cikin aljanna shi masu kyawawan halaye. Wanda ke da waɗannan munanan kyawawa, mai yana da munanan halaye, ta yi ƙoƙari ya nisanci waɗannan halaye. Shi zai cece shi a nan duniya, shi zai cece shi a lahira. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.